Kannywood, na yi magana ta ba ku nake ba, wasu suna kira na a waya, to kiran ne ya ishe ni, yanzu zan dakatar da shi. Ba da ku nake ba, maganan da nake yi daga ni har ku ga baki ɗaya duk yanci nake neman mana. Amma tun da kun ce haka, ga baki ɗaya a cikin yan matan ku faɗa min janun ƙwaya ɗaya wacce take zama a cikin gidan iyayenta. Ga baki ɗayan mu ku faɗi mutum ɗaya da kuka yi imani kuka tabbatar da cewa a gidan iyayenta take zama a cikin mu gaba ɗaya. To bari ku ji, ga baki ɗayan mu, sauran wa'anda suke da iyaye mata, sauran kuma wa'anda iyayensu suke a tsaye suka tsaya akan yayansu, kallon tausayi suke mana. In ba ku sani ba, yau ku sani. Ga baki ɗayan mu duka, ban cire ko ɗaya ba, ko in cire Murja ko wata abu, a ɗauki mace ɗaya da take zama permanently sit a gidan iyayenta, a nan take kwana. Sannan idan ma a gidan iyayenta take zama, a ɗauko min mace ɗaya da take jin maganar iyayenta. Kun san me ake nufi da jin maganar iyayenta? Maganar iyayenka, ka shirya ka yi wanka ka ce za ka tafi shooting sati ɗaya wani gari, iyayenka su ce baki isa ba, kar ki je, kuma ki zauna ki ki tafiya. Sannan ku gaya mun macen da in ma a gidan iyayen nata take, iyayenta suka isa da ita, su suke juya ta. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, duk wata mace da kuka ganta, kuka gan mu gabaki ɗayan mu, mu ba na zalunci idan na tashi yin shari'a ta ko in na tashi faɗar gaskiya akan abuna. Duk wata macen da kuka ganta, mu ɗin nan, billahi lazi, mu muke ciyar da iyayenmu, mu muke ciyar da iyayenmu, mu muke riƙe da gidanmu. Don haka wannan dalilin ne yasa iyayenmu suke jin tsoro su tinkare mu, su mana faɗan gaskiya, su gaya mana gaskiya. Ban bullo ta kanku ba, kar wacce ta kira na ta ƙara min shirme a waya.